Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan fassarar hadisan Riyadus Salihin. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata muna cikin bayani akan haramcin zalunci da kuma wajabcin mayar da abin da yake kaya ne na zalunci. Mun yi wasu daga cikin hadisai waɗanda suke nuni akan wannan matashiya, sai lokaci ya halinsa. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya.
قال رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yana cewa:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أتدرون من المفلس؟
Ko kun san waye matsiyaci?
قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع.
Sai suka ce matsiyaci a cikinmu shine wanda ba shi da dirhami, ba shi kuma da wani kaya.
فقال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة.
Sai yake ce musu, ai matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar alkiyama ga sallah, ga azumi, ga zakka.
ويأتي وقد شتم هذا.
Sai dai zai zo alhalin ya zagi wancan,
وقذف هذا.
ya yi wa wancan ƙazafi,
وأكل مال هذا.
ya ci dukiyar wancan,
وسفك دم هذا.
ya zubar da jinin wancan.
فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته.
Sai a ɗauki kyawawan ayyukansa a ba wancan, a ɗauki kyawawan ayyukansa a ba wancan.
فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار.
Idan kyawawan ayyukansa gaba ɗaya sun ƙare, to sai a ɗebi munanan ayyukan waɗanda ya zalunta sai a zuba a kan munanan ayyukansa, daga nan sai a sa shi a wuta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أم سلمة رضي الله عنها
An karɓo daga Ummu Salama, Allah ya yarda da ita,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إنما أنا بشر وإنكم تختصمون إلي.
Kuna kawo min husuma, gashi kuma ni mutum ne kamar ku.
ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض.
Zai iya yiwuwa wani daga cikinku ya fi kaifin baki.
فأقضي له بنحو ما أسمع.
Sai in yi masa hukunci in ba shi gaskiya saboda abin da na ji daga wajen shi.
فمن قضيت له بحق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار.
Duk mutumin da na yi masa hukunci na ba shi haƙƙin ɗan uwansa, to ya sani cewa ina yanko masa wani yanki ne na daga wuta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da su, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما.
Mumini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a cikin addininsa mutuƙar bai kashe wani wanda bai halatta a kashe shi ba.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن خولة بنت ثامر الأنصارية، وهي امرأة حمزة رضي الله عنها، قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Khawla bintu Thamir, wacce take matar Hamza ce, Allah yarda da su su duka biyun, tana cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة.
Akwai wasu mutane da suke kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba, to tabbas wuta ta tabbata a gare su ranar alkiyama.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم.
Babin da yake bayani akan girman mutuncin musulmi da kuma bayanin haƙoƙinsu da kuma tausasa wa musulmai da yin rahama gare su.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
sake maimaita babin nan, babu ta'zim.
باب تعظيم حرمات المسلمين
Babin da yake bayanin akan girman iyakokin musulmai, ma'ana kada ka keta haƙƙin musulmi wanda yake ba naka ba,
وبيان حقوقهم
da kuma bayani akan haƙoƙinsu
والشفقة عليهم ورحمتهم.
da kuma tausasa wa musulmai da yi musu rahama.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
duk mutumin da ya girmama iyakokin Allah to wannan shi ne ya fi alkhairi a gare shi a wajen Ubangijinsa.
وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Na'am. Allah yana cewa duk mutumin da ya girmama guraren aikin hajji to tabbas wannan yana daga cikin tsoron Allah na zukata.
وقال تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa da annabinsa kuma ka ƙasƙantar da kai ga muminai.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukaki yana cewa
من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
duk mutumin da ya kashe rai ba tare da wata rai ba ko kuma saboda ɓanna a bayan ƙasa to kamar ya kashe dukkan mutane ne.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Duk mutumin da ya raya rai to kamar ya raya dukkan mutane ne.
وعن أبي موسى رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Musa Allah ya yarda da shi yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
المؤمن للمؤمن كالبنيان
mumini ga ɗan uwansa mumini kamar gini ne,
يشد بعضه بعضا.
sashinsa yana ƙara wa sashi ƙarfi.
وشبك بين أصابعه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba tsakanin 'yan yatsunsa, ma'ana ya saka wasu yatsunsa cikin wasu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Musa al-Ash'ari yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
من مر في شيء من مساجدنا أو أسواقنا ومعه نبل فليمسك أو ليقبض على نصالها بكفه أن يصيب أحدا من المسلمين منها شيء.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya wuce ta masallatanmu ko ta kasuwanninmu a tare da shi akwai mashi, to ya yi ƙoƙari ya riƙe saman mashin da tafin hannunsa saboda kada ya cutar da ɗaya daga cikin musulmi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Nu'man ɗan Bashir Allah ya yarda da shi yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد،
misalin muminai wajen soyayyarsu da jin kansu da tausayinsu kamar misalin jiki ne guda ɗaya.
إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
Idan wata gaɓa daga ciki tana ciwo to gaba ɗaya jikin sai ya taya ta raya dare da kuma zazzaɓi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi yana cewa
قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci Hassan ɗan Aliyu, Allah ya yarda da su.
وعنده الأقرع بن حابس فقال الأقرع:
A tare da shi akwai Al'aqra bin Habis, wani balaraban ƙauye. Sai Aqra ya ce,
إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا.
Yake cewa ni ina da ‘ya'ya 10 ban taɓa sumbanta ko guda ɗaya ba.
فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi sai ya ce,
من لا يرحم لا يرحم.
duk wanda baya jin tausayi to ba za a ji tausayinsa ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa
قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا:
wasu mutane daga Larabawan ƙauye sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce,
أتقبلون صبيانكم؟
yanzu kuna sumbantar ‘ya'yayenku?
فقالوا: نعم.
Sai suka ce, eh.
قالوا: لكننا والله ما نقبل.
Sai suka ce, mu ko wallahi ba ma sumbanta ‘ya'yanmu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
أو أملك أن كان الله نزع منكم الرحمة؟
kai, babu mamaki fa Allah ya cire tausayi ne daga zuciyarku.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Jarir ɗan Abdullah, Allah ya yarda da shi, yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce,
من لا يرحم الناس لا يرحمه الله.
duk wanda baya jin tausayin mutane Allah ba zai ji tausayinsa ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إذا صلى أحدكم للناس فليخفف،
idan ɗayanku ya yi sallah da mutane to ya sauƙaƙa,
فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير.
saboda a cikinsu akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai tsoho.
وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء.
Idan kuma ɗayanku zai yi sallah shi kaɗai to ya tsawaita yadda ya so.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية: وذا الحاجة.
A wata ruwayar kuma kada ya tsawaita saboda a cikinku akwai mai buƙata.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa
إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع العمل وهو يحب أن يعمل به خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم.
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yakan bar aikin da yake so ya aikata ba don wani abu illa saboda kar mutane su yi a farlanta musu.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa
نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم،
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su yin ɗore ne saboda tausayi gare su, mana ɗore na azumi. Mutum ya ci abinci bayan shan ruwa ya zama bai yi sahur ba ya zarce da azumi.
فقالوا: إنك تواصل.
Sai suka ce, ai kai ma kana yin ɗore.
قال: إني لست كهيئتكم،
Sai ya ce, ai ni fa ba irin ku ba ne,
إني يطعمني ربي ويسقيني.
ni Ubangiji na yana ciyar da ni kuma yana shayar da ni.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Qatada, Allah ya yarda da shi, yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إني لأقوم إلى الصلاة وأريد أن أطول فيها،
wani lokacin nakan tsaya zan yi sallah sai in so in tsawaita.
فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمه.
Sai in ji kukan yaro, sai in taƙaita sallata don kan in wahalar da mahaifiyar shi.
رواه البخاري.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال:
Jundub ɗan Abdullahi, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله.
Duk mutumin da ya yi sallar asuba to yana cikin lamunin Allah.
فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء.
Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan sallar don kar alkawari da kuma lamunin da yake tsakaninku da Allah ya warware.
فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدرك ثم يكبه على وجهه في نار جهنم.
Saboda dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bibiye shi don ya kama shi da abin da ya sakaci da shi, to tabbas Allah zai riske shi, kuma dukkan wanda Allah ya riske shi to zai iya kifar da shi akan fuskarsa ya saka shi a cikin wutar jahannama.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da su, yana cewa:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
المسلم أخو المسلم.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
لا يظلمه ولا يسلمه.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yuzlimuhu, baya zaluntarsa, wala yuslimuhu. Me wannan wala yuslimuhu ɗin nan?
Baya sallama shi ga wanda zai cutar da shi ko ga abokan gaban shi.
Sake maimaitawa.
حديث جندب. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi bin Umar, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
المسلم أخو المسلم.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
لا يظلمه ولا يسلمه.
Baya zaluntarsa, baya kuma miƙa shi zuwa wajen wanda zai cutar da shi.
من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته.
Duk wanda yake cikin buƙatar ɗan uwansa to Allah zai kasance a cikin buƙatarsa.
ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة.
Duk wanda ya yaye wa wani musulmi wani baƙin ciki, to shi ma Allah zai yaye masa wani baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar alƙiyama.
ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة.
Duk wanda ya suturce musulmi, shi ma Allah zai suturta shi ranar alƙiyama.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
المسلم أخو المسلم.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
لا يخونه.
Baya ha'intarsa.
ولا يكذبه.
Baya ƙaryata shi.
ولا يخذله.
Baya taɓar da shi.
كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه.
Duk musulmi haramun ne ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi, ko ya ci dukiyarsa, ko ya zubar da jininsa.
التقوى ها هنا.
Tsoron Allah a nan yake, Annabi ya nuni zuwa ƙirjinsa.
بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم.
Ya isa musulmi sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا تحاسدوا.
Kada ku yi wa juna hassada.
ولا تناجشوا.
Kada ku dinga yin kore, mutum ya taya kaya sama da kuɗin da ake siyarwa tare da cewa bai yi niyyar siya ba.
ولا تباغضوا.
Kada ku dinga yin ƙiyayya da juna.
ولا تدابروا.
Kada ku dinga juya wa juna baya.
ولا يبع بعضكم على بيع بعض.
Kada sashinku ya dinga yin ciniki akan cinikin sashi.
وكونوا عباد الله إخوانا.
Ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna.
المسلم أخو المسلم.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
لا يظلمه.
Baya zaluntarsa.
ولا يخذله.
Baya taɓar da shi.
ولا يحقره.
Baya wulaƙanta shi.
التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات.
Tsoron Allah a nan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni zuwa ƙirjinsa har sau uku.
بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم.
Ya isa mutum sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi.
كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه.
Kowanne musulmi ya haramta a gare shi ya zubar da jinin ɗan uwansa musulmi, ko ya ci dukiyarsa, ko ya ci mutuncinsa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah yarda da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
Ɗayanku ba zai yi cikakken imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
انصر أخاك ظالما أو مظلوما.
Ka taimaki ɗan uwanka ko azzalumi ne shi ko shi ne aka zalunta.
فقال رجل: يا رسول الله،
Sai wani mutum ya ce, ya manzan Allah,
أنصره إذا كان مظلوما،
na san yadda zan taimake shi idan aka zalunce shi.
أرأيت إن كان ظالما،
To idan kuma shi ne azzalumi fa, ya zan iya taimaka masa?
كيف أنصره؟ قال: تحجزه أو تمنعه من الظلم، فإن ذلك نصره.
Yake cewa idan ka hana shi yin zalunci to ka taimaka masa.
رواه البخاري.
Bukhari da Muslim ne ya rawaito.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
حق المسلم على المسلم خمس:
Haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda biyar ne: mayar da sallama,
رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة،
da gaida mara lafiya, da bin jana'iza, da kuma idan ya kira shi walima ya je,
وتشميت العاطس.
ko kuma idan ya kira shi cin abinci ya je, da kuma cewa wanda ya atishawa yarhamukallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية لمسلم:
A wata ruwaya ta Muslim,
حق المسلم على المسلم ست:
haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne:
إذا لقيته فسلم عليه،
idan ka haɗu da shi ka yi masa sallama,
وإذا دعاك فأجبه،
idan ya kira ka ka amsa masa,
وإذا استنصحك فانصح له،
idan ya nemi ka yi masa nasiha ka yi masa,
وإذا عطس فحمد الله فشمته،
idan ya yi atishawa kuma ya gode wa Allah to sai ka ce mai yarhamukallah,
وإذا مرض فعده،
idan ya yi rashin lafiya ka gaishe shi,
وإذا مات فاتبعه.
idan ya yi rasuwa, ma'ana ya mutu, to sai ka raka jana'izar shi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Bara ɗan Azib, Allah ya yarda da shi, ya ce:
أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu da abubuwa guda bakwai kuma ya hana mu abubuwa bakwai.
أمرنا بعيادة المريض،
Ya umarce mu da gaida mara lafiya,
واتباع الجنائز،
da bin gawa,
وتشميت العاطس،
da kuma cewa wanda ya atishawa yarhamukallah,
وإبرار المقسم،
da kuɓutar da wanda ya rantsuwa,
ونصر المظلوم،
da taimakawa wanda aka zalunta,
وإجابة الداعي،
da kuma amsa kiran wanda ya kira cin abinci,
وإفشاء السلام.
da kuma yawaita sallama.
ونهانا عن خواتيم أو أو تختم بالذهب.
Ya hana mu sa zoben azurfa.
ونهانا عن خواتيم أو تختم بالذهب.
Ya hana mu sanya zoben zinare.
وعن شرب بالفضة.
Da kuma sha a ƙwaryar da aka yi ta da azurfa.
وعن المياثر الحمر.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu sanya abin da aka yi shi da alharir aka kuma gauraya shi da auduga.
وعن القسي وعن القسي وعن القسي.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu alƙassi. Abin da ake nufi da alƙassi shi ma wani nau'i ne na tufa wanda ake saƙa shi da alhariri da kuma kattani, a haɗa da kattani da alharir a saƙa.
وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana sanya alhariri a matsayin tufa. Sannan ya hana mu sanya istabrak. Istabrak shine alhariri mai kauri. Sannan ya hana mu sanya dibaji. Na'am.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب ستر عورات المسلمين. وفي رواية: وإنشاد الضالة، زادها في السبع الأول.
A wata
وفي رواية: وإنشاد الضالة، زادها في السبع الأول.
A wata ruwayar kuma daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da su akwai yin cigiya. Ma'ana an ka tsinci kaya ka yi cigiyar su. Na'am.
باب ستر عورات المسلمين والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة.
Babin da yake magana akan sitirta al'auran musulmai da kuma hana ba da labarin sirrin musulmai in ba da larura ba.
قال الله تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa:
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Allah yake cewa tabbas waɗanda suke so alfasha ta ɗaiɗaita a cikin waɗanda suka yi imani to suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة.
Ba yadda za a yi wani bawa ya suturce wani bawa a duniya face sai Allah Maɗaukakin sarki ya suturce shi ranar alkiyama.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
كل أمتي معافى إلا المجاهرين.
Dukkan al'ummata za a iya yi musu afuwa sai fa waɗanda suke bayyana zunubai.
وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول: يا فلان، عملت البارحة كذا وكذا، وقد بات يستره ربه، ويصبح يكشف ستر الله عليه.
Yana daga cikin bayyana zunubi mutum ya aikata wani zunubi da daddare, ya wayi gari Allah ya suturta shi, sannan kuma ya dinga ba wa mutane labari alhalin ya kwana Allah yana suturta shi, ya ta ƙoƙarin buɗe rufin da Allah ya masa. Na'am.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An rawaito daga shi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا زنت الأمة فتبين زناها فليجلدها الحد ولا يثرب عليها.
Idan baiwa ɗayanku ta yi zina kuma zinan nata ya bayyana, to ya mata bulala ta haddi, kada ya zarge ta, kada ya hantare ta.
ثم إن زنت الثانية فليجلدها الحد ولا يثرب عليها.
Sannan idan ta sake yin zina ta biyu, to ya mata bulala, kada ya hantare ta.
ثم إن زنت الثالثة فليبعها ولو بحبل من شعر.
In ta sake yin ta uku, ya sayar da ita ko da da igiya ce wacce aka yi ta da gashi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira, Allah ya yarda shi, yana cewa:
أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد شرب.
An zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum da ya sha giya.
قال: اضربوه.
Sai ya ce, ku dake shi.
قال أبو هريرة:
Abu Huraira yake cewa:
فمنا الضارب بيده،
Daga cikinmu akwai wanda yake duka da hannu,
والضارب بنعله،
da wanda yake duka da takalmi, Akwai wanda ya doke shi da tufa.
والضارب بثوبه. فلما انصرف
Lokacin da ya juya,
قال بعض القوم: أخزاك الله.
sai wasu daga cikin mutane suka ce, Allah ya kunyata ka.
قال: لا تقولوا هكذا.
Sai ce, kada ku faɗi haka.
لا تعينوا عليه الشيطان.
La tu'inu alaihi shaitan, kada ku taimaki shaiɗan a kan shi.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito. Masu sauraron mu, saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a daidai nan gurin. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a darasi na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.